Girmama waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da girmansu, wallahi ba ɗan ɗariƙan nan ba ne. Kafin mu kai ga abin da za mu saka a kan sikirin, don Allah bari mu ainihin saka wani bidiyo wanda yake muntashir ne, wanda wannan zai ƙara haska maka cikakken bayanin da na yi na cewa duk wanda kaga yana girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma annabawa, wallahi ba a cikin wannan ɗariƙar yake ba. Da Allah wannan ya zama to mana shahid.
أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah. 'Yan uwa, kun saurari wannan matashi da ya ƙoƙari cikin matasan Izala, ya fito yake ƙoƙari ma mu 'yan Tijjaniya raddi. Ya ƙoƙari wallahi, na ga ƙoƙarinka sosai, akramakallah. Wai yana maganan cewa duk wa'inda ka samu suke girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka samu daga cikinsu salafi, su cikinsu Wahabiyawa, 'yan Izala. Amma masu kaskanta Annabi, masu zagin Annabi shine 'yan ɗarikan Tijjaniya. To a nan na ga gazawansa, na ga son zuciyansa zahiri. Wannan son zuciya ne. In ba son zuciya ba, babu yadda ɗan Izala, ɗan Izala wallahi ya ce shi ya fi ɗan ɗarikan Tijjaniya riko ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sai mutum mai son kai. Yaushe ɗan Izala ya san girman Annabi? Yaushe ɗan Izala ya san mutuncin Annabi? Yaushe ɗan Izala ya san darajar iyayen gidan, iyayen Annabi? Yaushe ɗan Izala ya san darajar Ahlul Baiti? Yaushe kuka san wannan da har kake da bakin buɗewa ka ce wai ɗan ɗarika ne shi ne mutum da me da bai da, da yake rena Annabi, baya biyayya ga Annabi? Ka ji tsoron Allah, ittaqullah, wallahi ka ji tsoron Allah, ka tuba wa Allah, ka nemi gafara mu, mu yafe maka. Wallahi na san yana maganan nan, amma shi da kansa yana karyata kansa. Raddi ne yake ma kansa fa. Wannan raddi ne kake ma kanka, ba raddin tana zuwa ga kanmu mu ba. Mu wallahi ɗan ɗarika mu muke riko da sunna, kuma mu muka san darajar Annabi wallahi. Da an ce Muhammadu sai ka ji an ce sallallahu alaihi, kai da an gan mu sai a tuna Allah, kama zikiri. Daga an gan mu kawai sai a kama Allah. Ma duba malamin mu, ka duba siffofin malamin ku da siffofin malamin ku. Idris Dutsen Tanshi ne ya san darajar Allah da Annabi? Tambaya nake yi, Dutsen Tanshi shi ya san darajar Annabi? Tambaya muke yi. Ko Haifan shi ya san darajar Annabi? Ko wanda ya ce iyayen Annabi suna wuta shi ya san darajar Annabi? A ce Annabi ne mursali, nabi'ir rahmati wa shafa'i. Mutum ne da yake annabi ne rahama lil alami daga talikai, kuma shafa'i mai ceto ga talikai, kuma a ce shi ya zo duniyan saboda ya cece ta, ya zo duniyan nan saboda ya ceci duniya, ya ceci al'ummansa. Rahama ne ga duniyan ma ita kanta, kuma rahama ne ga lahira. Kuma a ce shi ya fito, kai, subhanallah wa iyazu billahi. Allah wadare da wahabiyanci, Allah wadare da wahabiyanci, Allah wadare da Izala, wallahi subhanallahi da ku. Sannan wai ashe kuma wai ci ya fito cikin ciki kaskancicce, ciki mai shiga cikin wuta. A ce kai ne kake raba abu, amma sai ka bawa kowa, ka hana babanka, ka hana mamanka. Ya kake to? Ka cika jahili, cikakken munafiki. To idan ka ce Annabi ci ba zai iya cecen babansa da mamansa ba, ba zai dawo rahama gare su ba, to dai dawo rahama ga ubanka kenan? Ko dai dawo rahama ga waye? Mai kwaɗayin shiga addini idan ya ji wannan mutum fa shi ma iyayensa sun tafi, ba zai iya musu komai ba. Kun makale da hadisi la yughni anki minallahi shay'an. Wa ya faɗa maka hadisin haka take nufi? Wa ya faɗa ma ba zai iya yin komai ba? Wa ya faɗa maka haka? Hadisin haka take nufi? Wa ya fassara maka ita a jahilci? Ya faɗi haka, ya ce, "Ishtaru anfusakum, ku ceci rayukanku tun da sauran lokaci." Allah ya turo mu rayuwar duniya ne saboda mu zo mu bautata mu Ubangiji.
Sa'annan in baka bautata ma Ubangiji ba, to fa ka saɓa wa Ubangiji. Shi yasa Annabi yake ce ma ƴan uwansa, "Ishtaru anfusakum," tun suna da sauran dama, su koma su kaɗaita Allah, su bautata wa Ubangiji. Sai yake misali da ƴarsa, ya ce, "A lahira la ughnika anki minallahi shay'an." Dangantaka na da ke ba zai iya miki komai ba, don haka ki bautata wa Allah, ki bautata wa Ubangijinki. Ya faɗi haka, ya buga misali. Ma ba'udatun fama fawqaha fa ammal ladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Ya buga misali ne da ƴarsa saboda ku masu hankali ku hankalta, ku bautata wa Ubangiji. Amma ina, sai kuka bijire, kuka ce ku sam, ai Annabi shi ba zai iya yin komai ba. Subhanallah fi hadhihi kalam. Wannan maganan ba ta da kyau, ba ta ma inganta ba, ba ta ma yi daidai ba. Don haka idan ana magana ce ta mutanen kirki, masoya Annabi Muhammad, masu yabon Annabi, masu girmama Annabi, a je a dubi littattafan malaminmu, a zo a dubi littattafan malaminku. Kana kiran Al'uqudud Durriya, kafirci ne a cikinta. Littafin Sheikh Muhammad Hadi a gurinku. Littafin nan gaba ɗaya mu a gurinmu kafirci ne da ridda. Rike ta ma ni a gurina laifi ne. In na riƙe ta ma sai na nemi istighfari, Allah ya gafarta mini. Saboda me yake cikinta? Babu alheri ko ɗaya. Kai da idan aka zo aka yi maganan shehinka, ba za ka iya fitowa ka kare maganansa, baka da wani tawajju'i ko wani nazar da za ka iya fito da wani bayani da zai kama hankali, ka ce ga abun da malamin ka ke nufi. Amma mu alhamdulillah, ka zo da duk wani tahaddi da kake tunani a cikinmu na kafirci, ba hayaniya muke so ba. A zo a yi magana ce ta ilimi, ɗauko littafi karanta, ba ka gane. Mu maganar mu magana ce mai nauyi, jahili baya gane me muke nufi. Ko ubanka Ibnu, ko ubanka Taqiyuddini ya san maganar sufaye, wa annal lafazas sufiyya yayi magana akan lafazozin maganganun mu. Maganar mu tana da girma, tana ɗauke da ƙunshi da abubuwa masu nauyi. Kai mai ƙaramin ƙwaƙwalwa, kar ka shaida ka faɗa cikin takardun mu. Da ka tafi a banza, ka je a banza, ka dawo a banza, baka samu komai ba, jahili. Koma makaranta. Ka yi iya ƙoƙarinka, na yaba maka, amma ka gera zancenka, magananka bata inganta ba. Ban da lokacin yin tsawon magana akan karatunka, saboda ni ban bibiyi karatunka ba. Iya wannan kawai da na ɗan ja, na ji ka ce wai mu ne wa'inda ba su son Annabi, mu ke, na ce to wannan bari in ɗan baka sako kaɗan. Bari in ɗan yi magana akan wannan. Amma ni ban saurari karatunka ba. Iya abun da ka ga na ɗan cotin nan na saka, iya abun ne kawai ya dame ni. Amma sauran duk bai dame ni ba wallahi. Don ban ma ji shi ba bare ya dame ni. Ta nan ka yi kaɗan, kaɗan naka ma ta yi kaɗan, ƙarya kake wallahi. Mu muke son Allah, mu muke son annabin Allah, ko mu muka san darajarsa da girmansa. Wannan ƙarya kake wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.